Dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa domin taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu, kamar da yadda muka saba a kullum da koyaushe, mukan kawo muhimman abubuwa masu sauƙin samu waɗanda suke da matuƙar fa'ida ga lafiyar ɗan adam. Muna yin haka ne ba don komai ba sai don sauƙaƙa wa mutane hanyar samun magunguna cikin sauƙi. Insha Allahu a yau na zo muku da muhimmin bayani akan wato amfanin da ruwan khal yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Shi dai ruwan khal ruwa ne wanda yake da matuƙar tasiri ta ɓangarori da dama, tun daga cikin cikin mutum har izuwa jikinsa, har izuwa cikin gashin mutum. Babu inda ba a iya yin amfani da ruwan khal domin samun lafiya ko kuma daidaituwar wasu ɓangarori na jikin mutum. Ruwan khal ana ce masa ruwan khal ko kuma ma'ul khal, ana cewa khal tufa, sannan ana ce masa vinegar. A taƙaice dai gani ya kori ji, idan ma baka san shi a suna ba, za ku san wannan ruwa a zahirance shi ne kamar haka. Wannan bari in matso muku da shi yanda za ku gan shi sosai sosai. Ana samun sa a mafi yawancin kantuna na Islamic chemist. Wannan ruwa shi ne zan yi bayani akan irin amfanin da yake da shi da fa'idodi masu tarin yawa ga lafiyar ɗan adam. Kaɗan daga cikin irin amfanunnukan da ma'ul khal yake yi a cikin jikin ɗan adam: yana magance matsalar ciwon ciki. Yanda ake amfani da shi domin kawar da matsalar ciwon ciki, za a samu ruwa kamar misalin kofi ɗaya, sai a zuba ma'ul khal cokali 2 ko kuma cikin murfi biyu. Idan aka kwance shi murfin, sai a cika shi sau biyu, sai a zuba cikin wannan ruwa, sai a karkaɗa, sai a bawa mai matsalar ciwon ciki ya shanye a lokacin take. In Allah ya so ya yarda, a ‘yan mintuna ƙanƙani cikin zai saki, zai daina ciwo da yardar Allah. Sannan amfaninsa na biyu, ma'ul khal yana wankin ciki, yana wanke ƙirji. Misali kamar mutumin da yake fama da matsalar dattin ƙirji, ko irin mutum yana shan sigari datti ya tarar masa a ƙirji, ko majina ta riƙe masa ƙirji, yana fama da yawan tari da shauransu. Abin da ake buƙata, sai a samu ainihin ruwan khal, sai a zuba misalin cokali 2 a cikin ruwa kofi ɗaya, sai a ɗebo garin kanumfari rabin cokali, sai a zuba a ciki, a ɗora a kan wuta ya tafasa. In ya tafasa a tace, mutum ya shanye a lokacin, kar a sake maimaitawa a wannan ranar sai washegari. Shi ma insha Allahu ta'ala za a samu wato sauƙi daga matsalar dattin ƙirji ko majinar ƙirji. Haka kuma idan mutum cikinsa ne ma yake yawan cushewa, idan ya yi wannan za a samu sassauci da yardar Allah. Amfanin ruwan khal na uku shi ne ana amfani da shi domin rage ƙiba. Mace ko namiji wanda yake fama da yawan ƙiba, ƙiba ta yi masa yawa, to abin da ake so a samu shi ne ruwan ɗumi, sai a zuba ma'ul khal cokali 2, Sai a samo lemon tsami mai kyau, idan ƙanana ne a matsa guda biyu, idan kuma manya ne sai a ɗauki ƙwaya ɗaya sai a matse shi a ciki. In aka matse shi sai mutum ya riƙa sha kullum kofi ɗaya. Shi ma in Allah ya so ya yarda za a samu raguwar ƙiba da raguwar tumbi da kuma nauyin jiki idan ana fama da shi. Sai kuma amfaninsa na huɗu, ana amfani da ma'ul khal wajen gyaran gashi, musamman ma dai ga mata. Yanda ake amfani da shi shine za a samu ruwan khal kamar misalin cokali 5, sai a samo madara ta gari cokali 2, sannan wato sai a samu garin lalle shi ma cokali 2, sai a haɗa su sai a kwaɓa. Idan ruwan khal ɗin cokali 5 ba zai iya kwaɓa waɗannan abubuwa ba, sai a ɗan ƙara ɗiga ruwa kaɗan a ciki yanda za a kwaɓa shi ya kwaɓu ruwa-ruwa, sai mace ta cuɗe cikin kanta gabaki ɗaya da shi. In ya samu kamar awa ɗaya sai a sa ruwan ɗumi sai a wanke. Ko da duk sati mace take yin haka, za ta ga yanda gashinta zai yi kyau, ya yi baƙi, yana sheƙi cikin yardar Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan amfaninsa na biyar shine ana gyaran farce da shi. Za a samu ma'ul khal misalin cokali 2 sai a zuba a cikin ruwan ɗumi, sai a barbaɗa gishiri, sai mutum ya tsoma hannuwansa a ciki na wasu ‘yan mintuna. Bayan an kammala sai a sa soso sai a wanke waɗannan farata. In Allah ya yarda suna yin haske, su yi kyau kuma su yi ƙyalli. Haka kuma kamar yadda ake yin wannan haɗin, irinsa ake yi domin gyaran haƙori. In mutum yana fama da yawan dattin haƙori ko kuma akwai wanda yake da wani yanayi a cikin haƙorinsa na kamar amosani wanda yake sa jinin haƙori da makamantan haka, ana amfani da ruwan khal da jar kanwa a cikin ruwan ɗumi sai a ba wa mutum ya riƙa kurkure bakinsa. Insha Allahu ba iyakar wato gyaran haƙori ba, ko da a ce ciwo haƙorin yake yi, in Allah ya so ya yarda za a samu sassauci kuma za a samu sauƙi da izinin Allah. Sannan akwai yanayi irin na warin hammata idan mutum yana fama da shi. Abin da ake so sai a samu ruwa ko da na sanyi ne, sai a zuba ma'ul khal a ciki kamar misalin wato cokali 3, shi kuma ruwan ya zama kamar kofi ɗaya. Daga nan sai a samo alum, ko da ɗan kaɗan ne, sai a barbaɗa garinsa a ciki, a cakuɗa a cakuɗa, sai mutum ya riƙa dangwala da ɗan soso yana shafawa a hammata. In Allah ya so ya yarda za a samu raguwar yawan gumi a hammata tare da warin hammata. Za a samu rabuwa da wannan da izinin Allah. Sannan kuma amfanin ruwan khal na gaba yana magance amosanin kai. Yanda ake amfani da shi wajen magance amosanin kai, ana haɗawa da ganyen magarya da ruwan khal a cikin ruwan ɗumi, sai a riƙa wanke kai da shi. To in Allah ya yarda ko mace ko namiji yana magance amosanin kai da yardar Allah. Haka kuma wato ruwan khal ana amfani da shi wajen magance matsalar faso ko kuma kaushi na ƙafa. Wanda yake da yawan kaushi a ƙafarsa ko faso, to za a samu ruwan khal kamar cokali 5 a zuba a ruwa kofi wato 2, Sannan sai a matsa lemon tsami a ciki, sai mutum ya shashshafa a ƙafafuwansa. Bayan wani lokaci kuma ragowar sai a wanke ƙafafun da shi. Shi ma in Allah ya so ya yarda za a samu muwafaƙa daga a wajen rabuwa da wannan matsaloli. A taƙaice dai, ruwan khal yana da ɗimbin tarin amfani mai matuƙar yawa ga lafiyar ɗan adam, ko a sha ko a shafa a jiki. Amma in shafa za a yi, an fi son a haɗa da ruwa. Haka in shan ma za a yi, kar a riƙa kwankwaɗarsa shi kaɗai, a riƙa sirka shi da ruwa domin yana da kaifin gaske. Amma fa wanda yake da ulcer sai dai ya sha shi sama-sama, a tsinka shi sosai wajen yin amfani da shi. Zan ɗan taƙaita sabida yanayin lokaci. Amfaninnikan nasa suna da ɗimbin tarin yawa, sai dai a faɗa a taƙaice, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.